Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Biliyan 1.800 ne asara. Karan farko Rarara ya maganta kan asarar da aka yi masa. Dattijan arziki ya ba wa gwamna Abba shawara. Tun bayan da aka kona wa Rarara gida da ofis, an ji mawaƙin yayi gum, sai mutane ne da makusantansa ke hasashe kan irin barnar da aka yi masa. Baya ga haka, an yi ta yaɗa labarai na irin gudunmawar da ya samu don rage masa raɗaɗi. Inda da fara aka bayyana gwamna Masari da Ɗahir Mangal sun ba shi kyautar motoci da gidaje. Sai dai daga bisani zancen ya zama shushin gizo. Haka za wata takarda ta fito kwanan nan da ke nuna gwamnatin Katsina ta bashi miliyan 80, shi 50, Baban Chinedu 30, amma shi ma dai batun ya zama shiririta. A wannan karan DW Hausa ta samu zantawa da Rarara, inda ya tabbatar da an masa asara ta fi ta biliyan 1.600. Ta kai ta biliyan 1.800. Kana ya musanta batun wai an bashi wani tallafi daga gwamnatin Katsina ko wani daban. Game da batun tsohon baki a siyasar Kano kuwa, Rarara ya bayyana Kwankwaso da Ganduje da makan Toma da ake cewa gwamna, wato Abba, ya fi su yawan 'ya'ya a Kano. Matansa da 'ya'yansa duka 'yan Kano ne, don haka ko rabo za a yi sai ya fi su samu. Ko da aka ƙara tambayarsa game da kiran Abba da Kantoma da yi, Rarara ya bayyana shi bai yadda Abba zaɓaɓɓen gwamna ba ne, sai abin da kotu ta bayyana.
Waɗanda suka yi wannan abu, magana an ƙona min gida, an ƙona min ofis, an ƙona min, an ragargaje min plaza. Ni abin da nasa ya wuce abin da suka yi, me ya kace, abin da suka yi lissafi. Amma ni abin da lissafi wajen 1.6, me ya kace, 1.6 ko 1.8 billion.
Kamar asarar da kai a lokacin, a hasashen da kai, ta kai naira biliyan 1 da miliyan 600.
Da miliyan 600.
Mutane suna cewa Dauda Kahutu Rarara ya yi amfani da wannan abu da aka yi ya fara yin gobarar titi. An fara nuna hotuna ana cewa gwamna Aminu Bello Masari, tsohon gwamnan jihar Katsina a lokacin, ya baka wani dan ƙariran gida. A makon kuma da zai sallama da madafan iko, an fitar da wasu takardu ana cewa ya baka kyautar naira miliyan 50 da Baban Chinedu naira miliyan 30. Shin a zahiri me yake faruwa ne? Wace irin riba ka samu idan ma har akwai ta da mutane suke cewa ka yi gobarar titi?
To wannan duk dai abin da ake faɗa na wannan na magana gida, magana ce ta ƙarya wadda ban santa ba. Magana an ba mu kuɗi miliyan 50, an ba wancan miliyan 30, magana ce ta ƙarya wadda ban santa ba.
Wasu suna cewa kamar kana shige da ƙudindini, wato kana shiga siyasar Kano alhalin kai ɗan jihar Katsina ne, kuma bai kamata kana shiga musu ba. Har a lokacin ma ka so ka kawo ruɗani ga wanda ya ci zaɓe, kuma kai waƙa ka cewa ne ya ci zaɓe. Me yasa ba za ka haƙura ba ka daina shiga tsoma bakinka a siyasar Kano?
Me shawara kake bani?
A tambaya ce.
A to ai nan matsayin na me aka ce ɗan Najeriya, me aka ce dama ta ba, me aka ta ba dama man tsaya zaɓe a Kano. Siyasar Kano siyasar mu ce. Ba wani mutum a Kano wanda zai ga mun babu. A faɗa a cikin suwaye manya manya a Kano. Gandujan nan na me aka ce ƴaƴana tara, shi ƴaƴan shi nawa a Kano? Kwankwaso ƴaƴan shi nawa a Kano? Ni ƴaƴana tara. Saboda haka idan rabawa za a yi sai na fi samu. Ka gane? Abba ƴaƴan shi nawa? Ni ƴaƴana tara. Ka gane? Saboda haka babu wata magana da za ka yi ta magana, in dai magana Kano ce, Kano me aka ta tamu ce, kuma Kano tumbin giwa ce dama. Ina da gida a Kano, ina kuma zaune a Kano, iyalaina suna Kano, ma'ana ina gaya maka mata na biyu yan Kano ne, kuma ƴaƴana tara suna Kano, kuma ba wanda ko da ka da su Abuja zan me aka cewa a can aka haife su, suna da damar su yi duk abin da wani wanda yake a jihar, duk abin da mai aka gwamnan jihar Kano, mai aka kantoman da aka daura yanzu yake yi, su ma suna da damar su yi.
Wai kana Gwamna Kantoma ne bacin akwai wannan kalmar ta zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano da ya ci wannan mukami da ƙuri'a sama da miliyan 1.
Su wa'annan yaran guda tara. A to wannan kawai A wannan kai ne ka san zaɓe ne, amma ni ba zaɓe ba ne ni. Wannan dai kawai idan yanzu ma ƙuri'un da aka samu na bogi idan an zame su ya zama ba gwamna ba. Amma dai wannan ba wanda zai iya yi sai waɗanda suke da abin, su ne kotu.
Shi ko jarumi Isa Bello Ja da ake yi wa lakabi da dattijan arziki, shawara ya ba da ga gwamna Abba Gida Gida akan rusau da yake, da ya dakata tukunna sai ya naɗa kwamishinoni sai ya ci gaba. Amma yanzu a ce shi kaɗai yake rusau, amma inda kwamishinoni an tsara komai lamarin zai fi, inda ya ƙara jinjina masa kan aikin da yake.
Alhaji Isa Bello Ja, lakabin dattijan arziki a nan Kano. Ga ka a filin siyasar Kano sai Kano na gidan rediyo Najeriya Pyramid FM, me yake tafa da kai?
To, Shawara ce da ni ga gwamnan jihar Kano na yanzu, ba sai gobe ba, Alhaji Abba Gida Gida. Shawara ta ita ce, dan Allah dan Annaba, Alhaji Abba Gida Gida, gwamnan jihar Kano, ya dakatar da rushe-rushe irin wannan a yanzu. Dalili na, idan shi yake idan yana rushewa, kaga za a ce shi kaɗai rushe, amma ya kamata ya bura idan aka kafa gwamnati gaba ɗaya, ya zaɓi kwamishinoni, 'yan majalisar jihohi suka zauna da gindinsu, yana a lokacin sai a zauna a mitin a riƙa nuna wa al'umma ba ga fa dalilin da yasa ake rushe-rushe. Kuma ban ce shi gwamnan Kano na da ba Ganduje ya daidai ba, shi ma ya yi kuskure, don ba daidai ba ne ka riƙa kama gidajen gwamnati ko abin da ya shafi gwamnati kana warewa kana baiwa 'ya'yanka ko kana baiwa kanka. Saboda haka ni a wajena ba daidai ba ne, kuma duk abin da za a yi, a yi shi bisa ƙa'ida da doka. Idan shi Abba Gida Gida shi yake rushewa, ya zama shi personal affairs a wajensa ne, yana amfani da wannan don fushi ko don wani abun da bai dace ba. Ya kamata ya haƙura randa aka kafa gwamnati, kowane irin abu yana nan yana jiransa, ba sauri ake ba, zai rushe shi koyaushe. Wanda ya dace a rushe, wanda bai dace ba a rushe. Jama'a ko kwamishinoni su ce wannan abu bai dace ba. Ya kamata a dubo abubuwa, akwai gurin da ya kamata a ƙwace, akwai gurin da ya kamata a rushe, akwai gurin da ya kamata a haƙura. Duk inda talaka yake zaune, har idan bai matsanta wa mutane ba, ya kamata a duba wannan abu a ga idan ka kore shi ina zai koma. Saboda haka shi ɗan adam
Yanzu sun riga sun ba da notice, ma'ana sanarwar cewar gurare da suke makabartu ne aka yanka, filayen makarantu da duk wani gurare na shaƙatawa, masu su su ɗebe kayayyakinsu daga ciki.
To ya kamata idan aka yi wannan, inda da majalisa koko da cabinet da commissioners, za a yi tunanin ina za a kai wa'annan mutane, saboda kada idan ka tashi mutum ya zauna ya zama stranded, ya zauna bai da aikin yi, illa iyaka daga nan zai samu tunani wanda zai zama fitina a Najeriya ko a fitina a jiharsa ko fitina a gurin al'ummarsa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D da kuma ma wanda ya tsananta wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.